Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda rikici da kuma tsama ke ci gaba da ƙara zafi, da dangantaka da yake ci gaba da ƙara taɓarɓarewa da kuma ƙara zafi tsakanin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma can ƙasar ta Faransa, duk da irin dan yanke duk wata hulɗa da kuma duk wata dangantaka tsakanin gwamnatin Nijar ɗin da ƙasar ta Faransa da gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarshen jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta yi. Har yanzu dai Faransa na ganin cewa tabbas kamar Nijar ɗin gaba ɗaya ma ta rena su. Sannan kuma kazalika dai kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa ita ma ta bayyana kan cewa tabbas za ta maka gwamnatin ƙasar Nijar a kotu a bisa kwasan tan 1300, wanda kuma haƙƙin mallakin kamfanin Orano ne, ba haƙƙin mallakin gwamnatin ƙasar ta Nijar ba. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda 'ya'yan Bazoum suka sake yin magana akan cewa ƙasashen duniya kamata su shiga maganar domin ganin an sako musu babansu, wato hambararren shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Bazoum. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da Guniyar Bisau da kuma kafa musu wasu sharaɗi jim kaɗan bayan da aka sanar da yunkurin kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar a daidai lokacin da ake tsaga da kaɗa zaɓe. Yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin, sannan kuma muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Har yanzu dai dangantaka dai yana ci gaba ne da ƙara tsami tsakanin ƙasar Faransa da kuma gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Da dai ƙasar ta Faransa ta yi duk mai yiwuwa domin ganin an dawo da ƙasar ta Nijar kan turbar demokaradiyya da kuma ganin an sako ɓararren shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum. Amma kuma har yanzu dai lamari ya kici ya ki cinyewa, inda dai ƙasar ta Faransa ta fara ganin cewa tabbas kamar ƙasar Nijar ba ta jin magana, kuma kazalika ta rena su. Amma sai dai a wani ɓangaren mutane suna bayyana wa kan cewa kamar har yanzu dai ƙasar ta Faransa bata ƙyale Nijar ba, ma'ana dai bata haƙura ba, har yanzu dai kamar tana ci gaba ne da bin ƙasar ta Nijar da bita da kulli domin sanin hanyoyin da ya dace su bi domin kitsa musu makirci. Kamar yadda shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa duk wani shirye-shirye da ƙasar ta Faransa take yi a kansu, insha Allahu ta'ala ba tasu ba, kuma kazalika suna samun wasu bayanai irin makirce-makirce da ƙasar ta Faransa take kulla musu, wanda har kawo yanzu wanda dai take haɗa baki da wasu ƙasashe a cikin yankin yammacin Afirka. Sannan kuma kazalika dai kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa ta yi barazanar ɗaukar mataki kan kwashe mata tan 1300 na uranium daga Some. Kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa a ranar Juma'a ya nesanta kansa daga wani lodin makamashin uranium da ya kai tan 1300 wanda aka fitar daga makarsa ta Somaïr da ke yankin Arlit a arewacin Jamhuriyar Nijar. Da babban murya kamfanin na Orano mallakin Faransa na mai tir inda kamfanin Orano na Faransa ya tir da Allah wadai da matakin loda wannan makamashi na uranium da kuma jigilarsa ba tare da saninsa ba daga yankin na Somaïr da ke garin Arlit, kasancewa a ranar 23 ga watan Satumba na shekara ta 2025 ne kotu ta umarci gwamnatin Nijar da kada ta sayar ko canza wuri ga makamashin ko shiga tattaunawa a kai. Kaucewa hakan tamkar keta dokokin yarjejeniya ne tsakanin Orano da hukumomin ƙasar ta Nijar. Shi yasa dai kamfanin na Orano suka zarge Nijar ɗin da kai doka akan cewa wannan tan 1300 na uranium da suka loda ba babu sa hannunsa a ciki, kuma kamfanin Orano ta ce sam ba za ta taɓa kyalewa ba. A ranar Juma'a ne dai kamfanin mallakin Faransa ya sanar da samun labarin jigilar makamashin na uranium daga Some ba tare da samun cikakken bayani dangane da wanda ya siya makamashin ko kuma inda ake shirin kai shi ba. Kamfanin ya kuma sanar da shirin ɗaukar matakin shigar da ƙara don ƙwato haƙƙinsa idan har ta kasance an sayar da wannan makamashi, abin da ke zama tamkar saba ƙa'idojin da kotu ta shata a baya. Sai dai kuma 'yan ƙasar ta Nijar har yanzu dai suna ci gaba ne da yin martani akan cewa ta ya za a ce cewa mutane su da haƙƙinsu, sannan su da kayansu, kuma a girbi kaya a cikin ƙasarsu, kuma sannan a ce ba za su taɓa ba.
Inda dubbannin 'yan ƙasar ta Nijar ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wayannan maganganu, inda kamfanin Orano take zargin kamar cewa tabbas Nijar ɗin tana mata bita da ƙulli, kuma kazalika gwamnatin Nijar ɗin kamar ba ta bin doka, kamar dai kamfanin Orano yana bayyana gwamnatin Nijar a matsayin su masu cin amanar sa. Inda dai al'ummar Nijar a jamhuriyar Nijar, jama'a na ci gaba da tsokaci musamman a jihar Agadas kan takaddamar kamfanin Orano mai haƙar ma'adanan uranium da kuma gwamnatin Nijar ɗin. Kamfanin Orano mai aikin haƙar ma'adanan uranium a ƙasar Nijar shekaru da dama, a ranar 27 ga watan Nuwamba ya fitar da sanar cewa ƙasar Nijar ta fitar da uranium mallakin kamfanin ba tare da sanin ina aka kai ba, lamarin da ya sa al'umma da ƙungiyoyin fararen hula bayyana ra'ayoyinsu akan batun. Wannan aiki dai na haƙo uranium da ƙasar Faransa ta share shekaru tana yi, 'yan Nijar musamman 'yan jihar Agadas inda ake fitar da arzikin sun sha kokawa saboda ba su tabbacin gajiyar arzikin, saboda ba su taɓa cin gajiyar arzikin ba, in ji da Jamila Umar, wata 'yar gwagwarmayar a jihar ta Agadas, inda ta koka akan cewa kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa sama da shekaru suna haƙar ma'adanai na uranium amma ba su taɓa cin gajiyar arzikin ba, kuma alhali fa arzikin mallakin su ne kuma mallakin ƙasar su ne. Wannan aiki dai na haƙo uranium da ƙasar Faransa ta share shekaru tana yi. Gamayyar ƙungiyoyin jihar Agadas Koskras ta bakin magatakardanta Musa Bilal ya ce Orano ba ta da 'yancin sanin ina Nijar ta sayar da ma'adananta domin kamfanin ya daɗe da ya zama mallakin ƙasar ta Nijar. Kamar yadda ƙungiyar ta Koskras ta bakin magatakardanta Musa Bilal ya bayyana kan cewa kamfanin Orano ba ta da wani haƙƙin mallaka da za ta iya tuhumar gwamnatin Nijar akan ina ta kai wa'innan. Amma sauraro, shin ku menene naku ra'ayoyin akan irin wa'innan abubuwa da kamfanin Orano take yunkurin ganin cewa kamar gwamnatin Nijar ɗin ta ci zarafin nata? Da dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment, domin kuma dai mu ji daga irin naku ra'ayoyin akan wannan ikirari da kamfanin Orano take yi. Bari kuma mu koma batun hamɓararren shugaban ƙasa, hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum, wanda da sama da shekaru 2 kenan har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarshen jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani da dai har yanzu dai suke tsare da shi a cikin gidan gwamnati, inda dai 'ya'yansa suka yi magana da kuma kira ga ƙasashen duniya akan cewa kamata su taimaka su saka baki domin gwamnatin ƙasar ta sako musu mahaifin nasu. Shekaru bayan haɓarar da gwamnatinsa, 'ya'yan Muhammadu Bazoum sun buƙaci duniya ta sa baki a sako shi daga inda sojoji ke tsare da shi. 'Ya'yan haɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum sun sake kira ga duniya ta taimaka domin ganin an sako iyayensu da ake tsare da su tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekara ta 2023. A wani saƙon da aka wallafa a mujallar Jeune Afrique, yaran tsohon shugaban ƙasa sun ce hukumar mulkin soja sun isa gufanar da mahaifinsu a gaban kuliya bisa abin da suka kira rashin wata kwakwarar hujja kan tuhume-tuhumen da suke mishi, tare da bayyana cewa mahaifiyarsu ta ki barin wurin da ake tsare da mijinta kamar yadda sojoji suka ce ta yi idan tana buƙata. Wato dai sojojin sun buƙaci matar Muhammadu Bazoum akan cewa ta tafi an sallame ta, amma ita ta ce ba taɓa tafiya ba, dole sai an sake mata mijin nata, wanda har kawo yanzu dai da matar Bazoum da kuma Muhammad Bazoum har yanzu dai suna tsare ne wato a bisa umarnin sojojin. Guda daga cikin 'ya'yan shugaban ta ce fiye da shekara ɗaya suna yin magana da iyayensu ta waya sau ɗaya ne kawai a duk bayan makonni 2, lamarin da suka ce shi kaɗai ke ba su ƙwarin gwiwa. Muhammad Bazoum da aka zaɓa a shekara ta 2021 yana tsare tare da matarsa Hadiza Bazoum a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasa da ke birnin Niamey tun bayan kifar da gwamnatinsa a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Kana sojin da suka kifar da gwamnatinsa na zarginsa da laifin cin amanar ƙasa, laifin da ka iya kai shi ga hukuncin kisa a cewar masana dokoki. Sai dai kuma lauyoyin Bazoum sun sha bayyana irin mawuyacin halin da suke ce yana ciki tun bayan da ake tsare da shi, inda suka bayyana kan cewa har yanzu dai yana nan a cikin wani mawuyacin hali. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, ko kuma a'a kuna ganin gwara kawai a ci gaba da tsare da shi, ko kuma a'a kuna ganin gwara kawai a ta sake sa zuwa kotu a tuhume shi da bisa tuhumar cin amanar ƙasa kamar yadda gwamnatin ƙasar ta take ikirari?
Ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara a ƙyale shi tun yanzu? Bar kuma mu koma can ƙasar ta Guinea Bissau, inda ECOWAS ta dakatar da ƙasar Guinea Bissau a wani mataki na matsin lamba kan sojojin da suka yi juyin mulki a Guinea Bissau. Shugaban ƙungiyar ƙasashen ECOWAS sun dakatar da ƙasar har sai ta koma kan tsarin dimokuraɗiyya. Zuwa yanzu dai ɗaya a cikin uku na ɗaukacin ƙasashen ECOWAS 15 yana ƙarƙashin mulkin soja. Damuwa mai girma kuma saƙon da ke damunin gaske a tsakanin shugabannin yankin da kila ma ƙawayen yamma da ke kallon rushewar tsarin dimokuraɗiyyar ECOWAS. Tuni da shugabannin yankin suka kammala wata ganawa tare da ayyar dakatar da ƙasar ta Guinea Bissau da ke zama sabuwar amaryar sojan da suka yi juyin mulki. To sai dai kuma can a zuciyar shugabannin yankin, daga dukkan alamu gabana ta faɗuwa bisa matakin da ke iya kaiwa ga matsi kan mutanen na Guinea Bissau, duk da cewa dai aka san Nijar can a Bissau an saki hamɓararren shugaban ƙasar. Wato dai a Guinea Bissau da aka yi juyin mulki an saki hamɓararren shugaban ƙasar, ba su tsare shi ba kamar yadda a Nijar ake tsare da hamɓararren shugaban ƙasar tare da rakiyarsa zuwa makwabciyar ƙasar, wato Senegal. Kuma bayan ƙyale masu sa ido da ƙasashen waje su fice su bar ƙasar duk da juyin mulkin, a wani abin da ke zama alamun sassauci a ɓangaren sababbin 'yan mulkin na Bissau, da kamar wuya matsin ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ya yi tasiri a tunanin Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke zaman ƙwararre a siyasar yankin. Wata sanarwa bayan taro shugabannin yankin dai tun da farkon fari ta ce Guinea Bissau ɗin za ta ci gaba da zama saniyar ware har zuwa komarta zuwa tsarin dimokuraɗiyyar yamma. Sanarwar da ta naɗa shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé domin jagorantar wata tawagar sasantawa ta shugabannin yankin da ta ce sojojin na Bissau ba su da zaɓi face komawa bisa tsohon tsarin dimokuraɗiyyar yamman. Ambasada Usman Aliyu dai na zaman tsohon jami'in diflomasiyar tarayyar Najeriya, ya ce ana buƙatar nazari a cikin dokokin ƙungiyar koma zuwa ina take iya kaiwa a tsakanin masu ƙoƙarin yin boren da kuma musamman tabbatar da tsarin yamma. An dai ɗauki lokaci ana ta ƙorafi bisa dimokuraɗiyyar da ke ƙasashen ECOWAS, dimokuraɗiyyar kuma da ta gaza warware batu na talauci a tsakanin miliyon al'ummar yankin. Da Kabiru Sufi dai yana bin diddigin siyasar yankin, kuma ya ce ana buƙatar ƙara babban nazari bisa dimokuraɗiyyar ECOWAS bayan kallon ruruwar mulkin soja. Ana dai ta'allaka ƙaruwar talauci da ma rashin tsaron da ke ƙasashen yankin da gurguncewar dimokuraɗiyyar ECOWAS da ta ba da kafar halin bera da take kafar da take da ta ba da kafar halin bera da ƙoƙarin murɗe wuya a ɓangare na shugabannin yankin. Mutane da dama dai har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙorafi akan ƙungiyar ta ECOWAS. Yanzu dai Guinea Bissau ita ma dai ta biyo layi.